ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin ganin daman shi ya tsawaita mana lokaci na rayuwa har muka samu kanmu a wannan lokaci. Muna sake jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin ganin damar shi har wa yau ya muna ni'ima, ni'ima kuma da tafi kowace ni'ima da Allah zai ma ɗan adam a nan duniya, ita ce ni'ima ta addinin musulunci. Muna fatan Allah ya tabbatar da mu a musulunci, ya karɓi rayukanmu muna masu imani, kuma ranar tashi alƙiyama ya tayar da mu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda kowa ya sani, satin da ya gabata an yi irin wannan taro saboda muhimmin al'amari wanda yake gaba gare mu, shine har wa yau ƙoƙarin cewa an tsayar da mutane waɗanda za su yi ma al'umman mu da ke nan ƙasar Libya, za su yi musu aiki. Yau muna zaman mu na biyu, wanda in Allah ya yarda wannan zaman a ciki ne za a shugabantar da waɗanda za su tafiyar da wannan aiki. Idan kuma ma an shugabantar da su, su ma waɗanda da ikon Allah yalla ba su samu shiga ciki ba, to su ma ba wai zare hannu za a yi ba. Ba dan cewa baka cikin ƙungiyar ba ne, ba wai dan kana ba a ɗauke ka ba ne ko ba a shugabantar da kai ba yake nuna cewa baka ciki. Saboda su waɗanda aka sa su ne mas'ul. Kai ma in akwai abin da kake iya yi, yana da kyau a ce ka kawo naka ƙoƙari ka sa a ciki. Ta irin yanda idan ya zaminta kowa na kawo irin iya nashi ƙoƙari kin, to da ikon Allah subhanahu wa ta'ala za a samu sauƙi cikin al'amurra. Kuma Allah ya sa mu ga sauƙi kin. Yanda muka gayi kuma wancan sati, kafin a fara, salula dai har yanzu suna ta kuka. Yana da kyau a ce gaskiya mun yi haƙuri don mu samu mu saurara mu juna. Muhimmin abin da ya tattara mu yau kin mu ƙarasa shi da ikon Allah maɗaukakin sarki cikin sauƙi. Kuma da Allah muna sake kira, mu duka nan wurin ina gani manya ne, yalla ni in zama ɗan autanku. To amma kuma a al'ada ko a tarbiyyanmu, shi yaro an san shi da shiru in yana gaban manya. To amma kuma wannan bai hana kuma in ya ga manya suna abun da yalla shi yana ganin bai dace ba, kuma hakan ne bai dace ba, to sai a tunatar da su, ba wai kuma jan kunne za a yi musu ba, a'a, tunatarwa ne. Da Allah mu mai da hankali, mu saurari junanmu, dan in ba mu sauraron juna kuma ba mu fahimtar juna. Abin da ya kawo mu kin nan, dan Allah kowa ya tsarkake niyyan shi, a mai da hankali abin da ya kawo mu, mu yi shi mu wace. Dan in an ce kuma a tsaya a shiga wani abu wanda ba shi ba, to lokacin zai tsawaita kuma ya zaminta an ɓata lokaci, abin da ya kawo mu kin ba mu yi shi ba. Ina ganin a nan zan dakata, sai dai sauran bayani shi mai gida zai muku shi insha Allah ta'ala.
الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, insha Allah, 'yan uwa, dukan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ganin damar shi ne ya yassare muna, kamar yadda muka ɗauki alƙawali cewa da samedi 23 décembre da yarda Allah za mu ƙara gamuwa don a yi vote, don a sa sabon bureau. Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare mu, mun samu kanmu a wannan wuri a wancan sati. Wannan gani daman Allah subhanahu wa ta'ala ne. Don haka abu na farko, ‘yan uwa, wanda muke jan hankalin mu dukan mu akan shi, kamar da ɗan uwa ya faɗi ne, shine kowane daga cikin mu ya ƙoƙari ya tsarkake niyyar shi. Saboda kamar da ya faɗi ha, mu dukan mu da muke nan wurin mutane ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala shine ya samar da mu daga babu. Mu sani akwai wani lokaci wanda ya fice, wanda mu dukan mu nan fa babu ɗaya da yake bisa kan doron ƙasa.
Shine Allah yake cewa hal ata alal insan hinun min ad-dahr lam yakun. Dan adam bai san akwai wani lokaci wanda ya shuɗe ba fa, wanda bai ma zan abin ambato ba. Kuma haka wani lokaci zai zauwa mu duka da muke nan wurin a neme mu a rasa mu. Wani yana gwada cewa mu duka mun zo nan duniya ɗan lokaci kaɗan. Wata rana za ta zowa wadda mu dukan mu nan gaba ɗaya fa sai mun koma wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu dukan mu nan kowa sans exception sai mun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah da kanshi yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Kowa daga cikin mu nan koma zai wurin Allah. Babu wanda ya san wata rana ne, babu wanda ya san a wani yanayi ne, babu kuma wani wanda ya san a ina ne abun zai kasance. Sai dai shi Allah shawarar da ya ba mu duka, wanda ita ce fiyayyen shawara, shine kowa daga cikin mu ya nemi guziri. Dan shi Rasul alaihi salatu wasallam yake cewa falyatazawwad al-abdu min nafsihi bi nafsihi. Kowa daga cikin mu ya nemi guziri da kanshi, ba don wani ba fa, saboda kanshi. Menene guzirin da yafi kowane guziri wanda mutum yake iya ya nema ma kanshi, ƴan uwa? Shine imani. Na farko shine yayi ayyuka na gari. Daga cikin ayyuka na garin nan wanda manzon Allah har ya kira ya ce kai daga cikin musulmi ma na kai ne mafificin musulmi, shine musulmin da al'umma take amfanuwa da shi. Kenan haɗuwar ga da muka yi nan wurin shine ya ne za mu fidda mutane, ya ne za mu fidda mazaje, ya ne za mu fidda maza da mata wanda muna musu kyakkyawan zato wanda za su amfani al'umma. Wannan shine maksudin haɗuwanmu wannan wuri. Kuma kamar yadda na faɗi a wancan lokaci, rana mai kama ta yau, na gaya muku cewa wanga abu da muka sa gaba, da taimakon Allah sai mun ga ƙarshen shi da taimakon Allah. Kenan don haka wanda kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bienheureux, kamar ya yi rabauta, musulmi wanda Allah ya ɗauke shi ya zama miftah lil khair, ya zama makulli na buɗe alkhair. Kenan yau cikin mu duka muka halarta wannan wuri, wanda yake so Allah ya yi amfani da shi ya zama kamar makulli mai buɗe alkhairi, to yana da dama. Dama shine mi? Ya kyautata zuciyar shi tsakanin shi da Allah. Kai ya diba wane ɗan unguwanmu ne, wane ɗan garinmu ne, wane ɗan jihanmu ne, wanga ɗan siyasanmu ne, ya ɗauke shi ya san da bai cancanta. Wallahi in yayi haka nan, abu na farko ya cuci kanshi. Abu na biyu shine ya cuci al'umma. Abu na uku, ya san da cewa Allah zai yi mishi hisabi akan wannan zaɓe da yayi wanda ya san bai cancanta ba, ya yi shi don wata manufa. Mun fahimta ko? Kenan shi ya zama mai wannan mutumin ya zama miftah li shar. Saboda shi ya yi ne don wata manufar shi. Ya san da mutumin bai cancanta ba, amma wani ƙawance nasu, wata mu'amala tasu ta sa ya jefa mishi ƙuri'a. Kenan don haka abu na farko, ‘yan uwa, mu kyautata niyoyinmu. Kowa daga cikinmu idan zai ɗauki mutum, ya san da vraiment mutum ne wanda yana kyautata mishi. Ya san da mutum ne wanda zai iya tsaya ma al'umma. Mun gane ko? Ana ruwa ana iska, mutum ne zai iya tsaya ma al'umma. Mutum ne wanda zai iya ya fifita intérêt kin al'umma bisa kan intérêt nashi. Mun gane ko? Mutum ne wanda yana da tausayin al'umma kuma. Ya, saboda yau duk abin da ake buƙata shine ya zamanto tsakanin mutane akwai sifatu tarahum, akwai siffa ta rahama. Allah kanshi duk abubuwan da muke yi na kuskure fa, rahaman nan ce take sa Allah bai juye da ƙasa ba. Mun san da sau da yawa fa ƙasa kan wagga da muke tafiya bisan ta tana tambaya Allah izini akan ta haɗe mu fa, saboda saɓon da muke ma Allah yayi yawa. Ruwa wanga yana roƙon Allah yayi mi, yayi ambaliya mu hallaka saboda saɓon da muke yi ma Allah.
Me Allah gaya musu yake, da ku kuka halicce su, da kun yi musu rahama. Da manzo sallallahu alaihi wasallam kullum me yake ce ma Allah cewa addu'e shi, la takilni ila nafsi tarfata ayn. Allah, ko da daidai lokacin kyaftawa ido, Allah kaka bar ni da iyawata da dubara na. Da don haka kowanne daga cikin mu, ƴan uwa, ya nemi taimakon Allah, ya nemi Allah ya sa gaskiya a cikin zuciyarsa, sannan ya zaɓi mutum wanda yake ma kyakkyawan zato, wanda yake ga ya dace. Wancan taro da mun kai, an yi tankaɗa kamar yadda na ce ko? To yanzu rairayewa za a yi. Eh, yanzu za a rairaye kuma a ƙara ɗaukan daga cikin wa'incan, a ƙara ɗaukan wa'inda su ma muke gani kuma su ne suka fi cancanta. Mun gane ko? Yanzu in muka yi haka nan muka zaɓi mutanen kirki, mu sani menene babban sakamakon da gare mu wurin Allah shi da duk lokacin da suka aikata alkhairi, mu ma muna da kamsho. Eh, in na ce kamsho, ƴan kamsho, kuma kowa yana da kamsho, saboda ƴan kamsho sun san menene kamsho ko? Eh, kowa yana da kamsho. Duk lokacin da suka aikata alkhairi, kai sai an rubuta maka cikin naka rajista. Kenan don haka kowa daga cikin mu, ƴan uwa, ya nutsu biskan wannan zaɓe da za mu. A wancan gamin an samu mutum 20 da nawa? 22. Yanzu dama mun gaya muku, mun ce muku akwai quota na mata. An yi haka nan ko? Na don shi ne muka ce su mata za a ƙara mutum shidda daga cikinsu. Mun fahimta ko? Yanzu akwai place biyu wanda aka ce za a ba étudiant. Saboda Niger tana da étudiant a nan gurin. Dan shine daga cikin poste poste kin akwai wanda zai kula da sha'anin matasa. Kenan ya kamata a ce yau akwai wanda yana da damuwa bisa kan étudiant kinmu, ya suka kwana, ya suka wuni, menene matsalolinsu. Mun gane ko? Kenan su ma akwai poste wanda aka yi musu réservé. Sai dai bayan mun tuntuɓe su sun ce wallahi kamar fitowa wata ran daga dawa islamiyyan nan ma akwai wahala. Sai ka tambayi izini, sai ka nemi wasu abubuwa dai. Kenan su fito har su yi activité na yau da gobe zai yi musu wahala. Mun gane ko? Voilà. Kenan dan shine su mun musu proposition, amma dai suna da contrainte, kamar suna da uzuri. Kenan yanzu za mu gama, sai a samu adadin mutane wa'inda suke da abun ga, wanda suke les 22 là da mata wa'inda suke nan. Yanzu akwai mutanen da an yi kiransu, su ne wa'inda suka samu ƙuri'a daga 9 zuwa 5. Saboda wanda aka ɗauka 22 na ran nan mutane ne wanda suke da zuwa 10. Mun fahimta ko? Eh, kenan yanzu an ɗauki wa'insu wanda suke da su ma daga 9 zuwa 5. Masu 9 zuwa 5 kin nan za a tsara su ne don zaɓe. Amma wa'inda suke cikin zaɓe su ne mutum abun nan kin nan 22 da mata da aka ƙara a kansu. Mun fahimta? Mun gane? Yanzu abun da za mu yi shine za a faɗi les postes wa'inda adda kwai. Kamar yadda mutane suka yi buƙata ranar shine kowane poste a kwatanta ma mutane menene aiki. Mun gane ko? Eh, saboda kokowa ce. Kokowa kafin ka shiga fage ya kamata ka iya ta. Kenan don haka kowane poste za a gaya ma mutane kamar menene ake buƙata, me ake jira daga gare shi. Yawwa. Kenan za a gaya ma mutane. Yanzu bayan haka nan, on va recenser la liste na candidat. Kamar kowane poste sai a ce ga mutane wanda suke son poste kaza. On va recenser. Tsakanin su a yi zaɓe a fice. Yanzu adjoint kinsu a yi zaɓe a fice. A zo wani poste shi ma a yi zaɓe a fice. Zaɓen ya za mu yi shi? Mun gane ko? Kun ga tableau da aka kawo wancan flip chart. Cikin wanga bureau nan za a yi zaɓe. Zaɓe ba a yin shi à main levée. Kuma ba a yin shi kamar wancan, wancan an ba ku awa guda. Saboda ba ku fahimci ina aka dosa ba. Amma yanzu da yake kowa ya fahimta, tunda ba ma za a ba da dama har wani ya ga wani ya ce rubuta ne. A'a, yanzu mutum zai shiga cikin can. In mutum ya shiga cikin wancan bureau, mun fahimta ko? Nan ne za ka tahiya, za a kwatanta ma mutane procédure ke in lokacin yayi, yadda tsakaninka ne da conscience ɗinka da Ubangijinka.
Babu wanda ya san wa ka zaɓa. Mun fahimta ko? Kenan c'est un vote qui est secret. Yanzu wanga tableau, in an kai nan za a zuwa gaban kowa. Da wanda yake can sama ma yana iya ya gani. Za a diba kowa ga abin da ya samu. Wanda yake sama ma yana iya ƙilgawa kowa ga adadin voix kin da ya samu. Kenan babu wanda zai cewa voilà. Ɗan Nijeriya suka ce an kasa, an tsare kuma an raba. Mun fahimta ko? Voilà. Kenan da taimakon Allah wannan shine abin da za mu yi. Donc yanzu, on va vous lister les différents postes wa'inda adda kwai. Kuma kowane poste za mu gaya muku kama menene abun ga kinshi, aikin shi. Mai gabanin wannan ina so in ƙara jan hankalinmu. In kun ka ƙare wannan abu, in aka ƙare wannan, ko in ce muka ƙare wanga bureau, kama yanda na gaya muku, don me nake cewa mutane su tsaya su zaɓi mutane wanda suke nagartattun mutane. Shi wanga bureau, da taimakon Allah, muna shirye mu kama. Ranar ina kwatanta ma wani daga cikin 'yan uwa cewa da wanga bureau ne wanda nous on veut nouer des partenariats. Ko fahimta ko? Da kamar su OIM kin ga, su UNICEF, su Supernova, duka beaucoup de structures yau suna so su yi aiki da mu. Mais ba mu da kamar jaliya wadda take tsayayya. Kamar ba na ce babu ba, mais kamar ba a bar ta ita kanta tana cikin aiki ba kwa, yanda har ita ma za ta samu dama a yi wannan partenariat kin. Donc kenan wa'inga mutane duka suna shirye su yi aiki tare da mu. Mutane suna shirye har ils vont financer des campagnes de sensibilisation. Mun gane ko? Donc kenan don shi ne mutane sai sun yi nazari sun ga mutanen da ya dace su zaɓa. Kenan wanga zaɓe da za mu yi, association ce za mu sa, ba Haut Conseil ba ne. Mun fahimta? Ba Haut Conseil ba. Haut Conseil ana faɗi ne, amma ba haka ya cancanta a faɗi ba. Haut Conseil yana Yamai. Mun fahimta ko? Haut Conseil guda adda kwai, shine wanda yake Yamai. Yanzu wanga association ne na ressortissants nigériens résidant en Libye. Mun fahimta? Shine, amma Haut Conseil guda adda kwai, haka statut ku ya faɗi, ko in ce statut kin ya faɗi. Voilà. Kenan wanga association ce za a sa. Yanzu daga baya ina so mu fahimta cewa association ce wadda za a yi mata ƙa'idodinta da takardunta, wanda har sai an kai su ga ikon Libye, su san da matsayinku, su san da zamanku. Mun gane ko? Voilà. Kenan ba abu ba ne wanda za a bar mutane haka kawai kara zube. Mun fahimta ko? Kenan don haka mutane su fahimta association ce za a sawa. Kenan ita ma za ta samu nata texte, za ta samu nata ƙa'idodi, za ta shimfiɗa kamar tsari wanda yake nata tsari. Mun gane ko? Sai dai ba a cire mata cordon ombilical kinta ba da Haut Conseil na Niamey. Saboda shine jagora kwa, shine tushe, wanda shine za a yi ma duka abin da ya shafi compte rendu. Mun gane ko? Yanzu kafin in kai ga karanta wanga abu, abu guda nake so in ja hankalin mu duka bisan shi. Shine wallahi mutane su sani. Tallahi mutane su sani, billahi mutane su sani. Duk wanda zai shiga cikin wanga Haut Conseil, ya shiga da zuciya guda. Duk wanda zai shiga cikin wanga Haut Conseil, ya san da cewa wallahi yana kamar cuta al'umma so guda ɗaya tak, wallahi babu avertissement. Kamar babu wanda za a ce ma zo an baka avertissement na farko. Daga dai abun ya tabbata akwai hujjar ka cuci mutane, wallahi ka ajiye takarda, ka ajiye carte. Abun da muke so mu saurara ƴan uwa, abun da muke so shine a yi tahiya, tahiya tsaftaciya. Kenan don haka kowa wanda zai shiga, ya shiga da shirin shi. Wanda zai shiga, ya shiga da shirin shi. Ana cewa babu sani, babu sabo. Kenan duk wanda ya san ya shiga, wallahi ya shiga da niyya aiki kawai zai ba mutane. Bayan aiki kuma babu wani abu. Voilà. Yanzu abu na farko shine akwai poste na président. Président dai kamar yadda muka sani shine kai a ra'as. Yau za a ce a yi yarjejeniya tsakanin association da wata ƙungiya, shine zai sa hannu. Yau in aka ce ana so a yi représentant abun nan me yake da suna association a wani wuri, wannan président shine Zai zama représentant kinta, sai dai in ya déléguer wani par délégation. Mun fahimta ko? Muna so ku kowa ya sani, in aka ce wane shine président, duk abin da ya shahi tafiyar ƙungiya, to shine le premier responsable. Kamar in ta yi kyau za a cewa, in ba ta yi kyau ba za a cewa shine. Mun ga kamar cikin ƙasa ne fa, wasu abubuwa da za a iya yi ma watakila shugaban ƙasar ma bai sani, amma shine shugaban ƙasa, mutane shi suka zaɓa. Mun gane ko? Kenan mutane ils vont le tenir pour responsable. Yanzu kuma duk abin da ya shafi tahiyar ƙungiya, l'application nan dokokin da za ku zaɓa ma kanku, mun gane ko? Kamar abin da za ku shimfiɗa ma kanku na kundin ku, to shine zai kula ya ga an tahi sau da ƙafa ana respecter kin shi. Yanzu s'il y a une sanction aussi à prendre, ba shi kaɗai yake ɗauka ba, amma shi a lokacin da za a ɗauki sanction kin kuwa, shi ne yake entériner ta, ya ce an ɗauki sanction contre un tel. Mun fahimta ko? Kenan don haka responsabilité kin shi ba ƙarama ba ce. Kamar ana so kuma ya zama mutum ne wanda il est rassembleur, kamar mai haɗa kan mutane. Ka zama kai ne mai gida kuma kai ne kake raba kan mutane, kamar yadda ake cewa diviser pour mieux régner. Sai ka ɗan yi ɗan gungu nan, gungu can, gungu, wannan bai yi ba. Baya daga cikin siffar manyan mutane. Mun gane ko? Babba shine mai haɗa mutane, ya haɗa kansu. In baka haɗa kansu ba, to ka raba su. Mun gane ko? Kamar siffa wagga ana barin wasu abubuwa ma kwa dan dai a ga mutane kawunan su sun haɗu. Mun gane ko? Kenan don haka babban nan sai ya zama mutum ne wanda, mu saurara, ya zama mutum ne wanda yana ƙoƙari. Mun gane ko? Babba sai ya zama yana da siffa da ake cewa sifatu tanasih, mutum ne mai ƙoƙarin yi ma mutane nasiha. Mun gane ko? Yanzu sai ya zama yana da sifatu tawadu, sai yana da ƙasƙantar da kai kuwa, humilité. Mun gane ko? Saboda matsayin nan da Allah ya bashi ba dan ya fi kowa ba. Kun gane ko? Duniya kamar da ake cewa kwa, al'amura juyawa suke. Kamar masa ne kwa. Wata ran sai a juya, sai kaga wanda yake na sama, shi ma an juya ya dawo ƙasa ya sha mai. Kun gane ko? To haka ne al'amarin rayuwa. Kenan kai da Allah ya ɗaukaka kan nan, kaka yi abun ga kwa, kaka yi girman kai, ka aza ka fi sauran mutane. Kenan wannan kaɗan daga cikin sifofin da ake buƙata zuwa ga shi wannan mai gida. Yanzu a ƙarshe ya zama to mutum ne mai kiran mutane zuwa ga tsarin ƙungiya, ba zuwa ga shi kanshi ba. Sai muna fahimta. Kamar ba mutum ba ne wanda shi so yake kawai mutane su riƙa cewa shi, shi, shi. Mun gane ko? A'a, ba kai ba ne buƙatar, buƙatar ƙungiya ce. Ƙungiyar nan da kake jagoranta ita ce ake so sunanta ya fito. In Allah ya sa sunanka ya fito tare da sunan ƙungiya, falillahi alhamd, ya zama nurun ala nur. Mun gane ko? Wannan shine kaɗan daga cikin ayyukan shi. Yanzu akwai waɗanda za su zama su ne mataimakan shi. Mataimakan nan nashi su ne mutanen da, mu saurara, wa'inda wa'insu daga cikinsu yana iya yayi déléguer kinsu. Mun gane ko? Yanzu wanga ni shawara ne zani badawa. Saboda lokacin da aka ida sa wanga bureau, za a yi ƙoƙari kuma ku sa bureau waɗanda suke cikin sauran jihohi. Kun gane? Kamar président shi kaɗai bai iya kula da dukkan jiha. Mais yanzu waɗanda suke kamar les différents vice-présidents, yana iya raba musu jihohi. Kamar su za su riƙa kula. Kamar gare su ne sauran jihohin nan za su riƙa yin compte rendu. Kamar su ne za su riƙa ba su cewa ga abin da ya wakana a jihar mu, ga abin da ya wakana a jihar mu, su sai su yi centraliser. Kamar ya zamanto misali in aka ce ni vice-président ne an bani in kula da Sabaha da Murzuk da ina ne da ina ne da ina ne, idan ina kula da wannan ɓangare. Mun fahimta ko? Duk abin da ya shafi ɓangaren nan in ana buƙata ni za a tunkara. Kenan zan yi ƙoƙari in ga al'amura sun ci gaba a wannan ɓangare, mutanen Nijar sun ƙara haɗa kansu a wannan ɓangare, mutanen Nijar sun ƙara son junansu a wannan ɓangare, sun ƙara riƙon juna. Kuma zan taimaka musu cikin tunanin yaya kowane ɗan Nijar wanda yake can misali zai iya yi ma ƙasar shi wani abu. Saboda wannan yana daga cikin ayyukan association kin 'yan Nijar da suke ƙasashen waje. Kamar su riƙa tunanin ya za su yi ƙoƙari su yi wani abu a ƙasarsu. Mun fahimta ko? Kenan président, les vice-présidents suna iya su taimaka ma président cikin gestion kin Jihohi. Mun fahimta ko? Yanzu akwai SG. SG, in aka ce SG, kamar le secrétaire général, magatakarda Hausa suke ta ko? Voilà. To in aka ce magatakarda kenan, abubuwan da ya shafi takarda shi da ma ɓangaren shi ne. Kenan ana buƙatar wanda zai zama secrétaire général mutum ne wanda ya iya rubutawa, kuma yana da ɗan sanayya bisa kan ina duniya ta sa gaba. Mun fahimta ko? Kenan don haka shi wanga SG shine ake cewa c'est la mémoire ta ƙungiya. Kamar dukkan wani abun da ya shafi ƙungiya, wannan shine za a iya a tunkare shi. Kuma an tunkare shi zai iya cewa abu kaza ga inda yake, abu kaza ga inda yake. Est-ce mun fahimta? Voilà. Donc kuma shi wanda yake abun ga me yake da suna SG, kamar mutum ne wanda le président, de la même façon yanda yake iya yayi ba da délégation ga sauran vice-président, shi ma yana iya bashi délégation. Mun gane ko? Don par ordre de préséance. Kenan yana ita yayi représentant shi, yana ita yayi magana kuma au nom de l'association. Est-ce que mun gane? A taƙaice, yanzu shi ma za a yi ƙoƙari sai a samo mishi wanda yake mataimakin shi. Yanzu akwai trésorier. Trésorier shine wanda yake kula da dukiya. Mun fahimta ko? Wanda yake kula da dukiya. Wanda yake kula da dukiyar nan yana da kyau ya zama mutum ne wanda yake amintacce. Yana da kyau ya zama mutum wanda yake amintacce, mutum wanda mutane ba su da ɗarɗar game da shi bisa kan harkar kuɗi. Wanda ba yiwuwa gobe a waiwaya a ga yayi rubda ciki bisa kan dukiyar mutane. Mun gane ko? Kawai ba a tsoron wannan gare shi. Voilà, kenan mutum ne wanda mutane suna ga ya fice bisa kan wannan al'amura. To kuma ba wannan kaɗai ba, ba kawai tara kuɗi ba ne aikin trésorier, ba kawai ajiye kuɗi ba ne aikin trésorier, a'a, ana so yayi tunani. Ƙaƙa za a yi mobilisant kuɗi. Est-ce que mun fahimta? Kamar yanzu misali, ya kuɗi za su shigo cikin caisse bayan kartoci na mamba. Akwai karta da ake na mamba wanda za ku yi, wanda mutane za su sa abin nan. To trésorier yana da kyau ya yi nazari, misali, ya ce a kamar yanzu rentrée ta kusa, za a yi ma mutane kermesse. Ko yara suna iya zawa dai da ko da dinar dinar ne su yi, a wanda suka ci a ba su wani ɗan tukuicin su dai na kit scolaire, wanda wannan abubuwa ne wanda za su iya sa kuɗi su shigo. Mun fahimta ko? Kamar zai yi tunani dai bisa kan abubuwa masu dama wanda za su sawa ƙungiya wannan ta samu ta cika caisse kinta. Kuma duk abun da ya shafi yanzu kamar da muke cewa a ƙulla ƙawance da sauran ƙungiyoyi wanda suke ƙungiyoyi ne masu zaman kansu da sauransu, to zai iya shi ma ya yi tunani ya tunkare su, ya yi yarjejeniya in ana buƙatar kamar appui budgétaire. Mun gane ko? Kamar yanzu kuna so ku yi wata activité ta sensibilisation, kuna so ku yi wani tournoi na foot ko wani abu haka, to zai iya ya je ya tunkari. Kun gane ko? Da ba shi kaɗai ba, tare da wasu mutane na ƙungiya ko OIM ko kuma PNUD ko kuma UNICEF ko kuma, sai su ba da ɗan tallafin da suke iya badawa don ku yi wannan abun ga me yake da suna activité ke. Mun gane ko? To shi ma yana da kyau ya samu wanda yake mataimakin shi. Ya samu wanda shi ma yake mataimakin shi. Yanzu bayan wannan haka yana da kyau ku samu wanda yake chargé de communication et des relations publiques. Mun gane ko? Mutum wanda duka abin da ya shafi, kamar yanzu misali a ce wani abu ya wakana nan cikin Libye haka. Mun fahimta ko? Wanda ba a fata dai a ce na alheri ne ko na sharri, saboda abubuwa ne wanda suke iya su faru. To yana da kyau a samu mutum wanda a lokacin zai iya yayi une communication de crise. Mene communication de crise? Zai zo yayi magana, irin magana wanda za ta kwantar ma da mutane hankali. Mun fahimta ko? Kamar wanda duk lokacin da zai yi magana da yawun association, to vraiment zai yi magana ce wadda za ta haɗa kan mutane, zai yi magana ne wadda za ta kawo kama détail, ko in ce ta kawo explication dalla-dalla don mutane su fahimta. Mun gane ko? Yanzu shi ma da miyan ƙungiya, ba da miyan shi ba fa, da miyan ƙungiya zai iya zauwa sai ya ma mutane bayani. Ya ce abun nan fa da mutane suke ji ana ta yaɗa shi, ana kara, ana itace, ga fa abun nan yanda yake. Mun gane ko? Kenan zai yi ma mutane bayani ta yanda zai fiddo su daga cikin duhu ya kawo su cikin haske. Wannan yana daga cikin ayyukan shi. Mun gane ko? Kuma shine chargé des relations publiques.
Kamar ba a cewa protocole ne shi, tunda ba ambassade ba ce, mais zai yi wani rôle kuma kamar na protocole. C'est-à-dire que yana da mu'amala da dukkan waɗansu ƙungiyoyi wanda ƙungiya wadda association take da mu'amala da su. Est-ce que mun gane? Eh, zai zama mutum ne wanda shi kamar dai ba a cewa komai da ruwanka, mais kamar komai da ruwanka ne. Duk abun da ya shafi kamar association quoi, abun da ya shafi sa vie extérieure là, to shi yana da hannu et il a un droit de regard par rapport à cela. Donc kenan shi ma dai wanga chargé de communication et de relations publiques, za a samo mishi wanda suke mataimaka a gare shi. Yanzu akwai poste na responsable chargé des affaires sociales. Affaires sociales kenan duka wani abun da ya shafi harkokin mu'amala. Mun gane ko? So da yawa ana iya samun wasu matsaloli wanda sun shafi aure, waɗansu matsaloli wanda sun shafi wani wanda bai da lafiya, wasu sun matsaloli wani mata mijinta ya tafi ya barta ko wani abu, duk wanda ababai ne wanda suka shafi al'umma mazauna Nijar wanda suke nan. Kenan wannan shine ya kamata a ce yanzu ya kula da wannan ɓangare. Mun fahimta ko? An samu wani bai da lafiya, Aminu ya buga abin da sama da ƙasa, ya rasa solution, sai kira chargé des affaires sociales. Ya to fa a shiga cikin al'umma a ga wani sauƙi za a iya samu ma wannan bawan Allah. Kenan yana da kyau ya zamanto mutum ne wanda dama fil asas an san shi da tausayin al'umma. An san shi mutum ne wanda yana da daman ma kamar me ake cewa niyya ko motivation kin taimakon al'umma. Kenan sai a bashi wannan matsayi sai ya riƙe. Mun fahimta ko? Kenan shi ma za a samu waɗanda za su iya su taimaka mishi. Yanzu shi wanga chargé des affaires sociales kin, wace wani abun da na ɗan lura dai kamar cikin wancan biron naku, na ga har da wanda yake kama duk abin da ya shahi contentieux. Kun gane ko? Contentieux, bon, an yi har da juridique aka ce kamar c'est un peu yayi nauyi. Mun gane ko? Saboda ya kamata a ce mutum ya san doka, ya san kamar ya san menene droit, sannan ya kama wannan matsayi. Me abun da ya shafi droit ba naku ba ne. Kun gane ko? Ku kawo shi nan wurin ambassade. Yanzu abun da yake iya kamar ya zama sulhu tsakanin mutane, duka wannan chargé des affaires sociales aikin shi ne, yana iya yi shi. Mun fahimta ko? Voilà. Yanzu shi ma yana da kyau sai a samo mishi waɗanda suke mataimaka. Yanzu yana da kyau a samu responsable chargé des affaires féminines. Mun gane ko? A samu wadda tana yiwa ta zama mace fa, tana yiwa ta zama namiji, wanda yake kula da sha'anin da yake ɓangaren mata. Mun fahimta? Eh, yanzu wannan ɓangaren matan, ɗazu ina muku zancen UNICEF. Akwai ɓangare da yawa na munazzama wanda suke iya su yi aiki da mu in ya zamanto kamar muna da wani abu wanda yake kula da sha'anin mata. Misali yanzu in za a yi campagne ta sensibilisation cikin lakwal, mun gane ko, ana iya a tattara 'yan mata dai waɗanda wanda suke a yi musu sensibilisation kinsu. Matan aure su ma dai bisa kan wasu al'amura ana iya a yi sensibilisation su. Kai mata de façon générale na Niger wanda suke mazamna nan ana iya a yi wangakin su, me yake da suna, a yi sensibiliser kinsu. Au-delà de la sensibilisation, misali akwai kamar munazzama wanda suna shirye har ma tallafi su ba mata. Su akwai wanda suke zancen autonomisation de la femme. Sai ka ce autonomie kin femme ba shi ba ne mace ta ce daidai take da namiji, ba shi ake nufi ba. A'a, shine mace ta yi dogaro da kanta. Menene dogaro da kanta? Shine tana iya ta yi sana'a ko kuma ta yi wani aiki wanda ita ma dai zai kawo mata abin da zai zama rufin asiri a gare ta. Mun fahimta ko? Wannan abu ne wanda addini ma bai hana mace ta samu rufin asirinta ba. Mun gane ko? Voilà. Kenan za mu yi ƙoƙari mu kanmu mu taimaka ta wannan ɓangare, a samu yarjejeniya da wa'insu waɗanda suke ƙungiyoyi don taimaka ma kamar mata. Kenan sai an samu mace wadda ita ma tana iya tsayawa a wannan maƙami. Mun fahimta ko? Sai a samu kuma waɗanda suke mataimaka a gare ta. Yanzu bayan wannan za a samu un responsable chargé de l'organisation des événements. Mun gane, kamar duk wani événement da ake so a yi organiser, shi fa nashi ne. Yau a ce akwai délégation da za ta zauwa baƙi ko, shi fa shi za ya yi ruwa da tsaki, wannan ɓangaren shi ne kwa, shi ake so a gani a saffun gaba. Yanzu misali Ramadan da kuke yin organisant iftar, to wannan ɓangaren shi ne, shi ne ya kamata da shi da wanda yake kula da harkar kuɗi, don sai su haɗu sai su shishirya wannan abubuwa. Yanzu nan kamar dan ka a yi poste da yawa da yawan nan, sai ya zamanto wanda yake responsable chargé de l'organisation des événements shi zai kula da jeunesse kuma da sport.
Mun gane ko? Shi zai kula da jeunesse, ya kula da mi? Da sport. Donc abin da ya shafi duk matasa, in nace matasa ba maza ba, har da mata. Mun gane ko? Donc shi yake kula da sha'aninsu, saboda in har zai iya organiser événement, idan ko daman abubuwan da aksari wanda sun shafi matasa, kamar yanzu ana iya a yi tournoi na football. Kun gane ko? Kuna iya a yi organiser un tournoi de foot wanda zai haɗa 'yan Nijar wanda suke nan wurin. Mun gane ko? Kenan wannan ɓangaren shi ake so a gani shi ma a safun gaba bisa abin da ya shafi organisation kin wannan al'amura. Mun gane ko? Yanzu a ƙarshe shi ma yana da kyau wanga bawan Allah a samo mishi wanda yake zai zama mataimaki a gare shi. Est-ce que mun fahimta? Za a samu shi ma wanda yake mataimaki a gare shi. Voilà. Donc a taƙaice dai, a yanzu ko babu damar yin duka bayanai. Mun gane ko? Mais waɗanda su ne les différents postes kin da bisan su ne mutane za su ɗan yi takara. Kuma a ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai sa ya zama shine jagora da waɗanda za su zama kuma su ne mataimaka a gare shi. Est-ce que mun fahimta? Ƙoƙarin da muka yi a nan shine kamar ya zamanto an yi couvrir kin duk wani abu wanda yake iya zama damuwa a gare mu kwa. Abin da ya shafi matasa, abin da ya shafi 'yan malati, abin da ya shafi, me yake da suna, 'yan lakwal, abin da ya shafi duka dai abin da zai iya shafi al'ummar mu nan wurin, ya zamanto akwai wani mutum wanda yake mas'ul a gare su. Mun gane ko? Yanzu in kun lura, waɗanda suke cikin wancan bureau na da za su lura da kamar les postes, ana zancen secrétaire au secrétaire au, nous on a mis responsable, dan ka san da mas'uliya ce. Kenan mas'uliya kuma amana ce, amana kuma abun tambaya, abun tambaya ce. Mun fahimta ko? Don shi ne muka sa ma mutane su san da ils sont responsables. Duk abun da za a yi bisa kan ɓangaren ka, in harkar kuɗi ne aka samu matsala, dis-toi que tu es le premier responsable. In harka abun gane relation publique aka samu matsala, tu es le premier responsable. Kamar wanda za mu kiro na farko wanda zai zo ya yi bayani ya ce ga yanda abu suka wakana, kai ne wanda kake responsable ga bisa kan wannan matsayi. Est-ce que mun fahimta? Donc wannan shine a taƙaice. Yanzu étape wadda za mu je a gare ta, kafin in kai gare ta kuma ina so in gaya muku. Ɗazu message ya zo mini nan wurin. Message ne na Excellence Ambassadeur. Wallahi ya ce ya yi so ya kasance tare da mu yau. Domin san da daga balaguro ya fito, kuma ya ɗan zo kan bai ɗan jin jikin shi kaɗan haka. Donc ya ce a gaya ma mutane wallahi yana tare da mu, yana tare da wanga tsari da ake yi. Kuma mun gaya mishi dama wancan tsari yanda ya kasance, mutane sun kwanciyar hankali, mutane sun yi shi kuma dai alhamdulillah babu wani hayaniya, babu wani abu. Ya ce a yi ma mutane godiya bisa kan wannan, kuma ya ce wanga tsari da ake yi mu sani da cewa da ko da bai nan tare da mu physiquement quoi, to zuciyar shi tana nan tare da mu. Il a envoyé le message à 11h06, c'est-à-dire juste avant que mu fara quoi. Donc ina isan muku da gaisuwar shi insha Allah. Kuma a ƙarshe duk abin da ake yi ku sani cewa abubuwa ne wanda ana yin compte rendu. On fait des comptes rendus wanda har Niamey suna sani. Mun gane ko? Har Niamey suna sanin kamar menene ake tattaunawa akan shi, kuma menene ake abun ga ko ake tsarawa. Ba kamar ba abu bane wanda ana yin shi
cikin duhu.
Ɓoye-ɓoye cikin duhu. A'a, Allah an sa ampoule, cikin haske muke. Cikin haske muke, babu duhu.
Alhaji Sani Umar. Na biyu.
A'a, ya tashi tsaye mutane su gane shi.
Zakari Abdu. Na uku, Hamza Jibo. Na huɗu, Yusuf Ibrahim.
A, mai samari ne.
Ibrahim Yusuf.
A, mai samari ne. A, ba gwamso ba ne, mai samari.
Na shida, Mamadu Malo. Na bakwai ina ganin. Na takwas, Madina. Na tara, Nasiru Habu. Abdullahi Dulla. Na 12, Suleiman Muhammadu. Alasan Aliyu. Na 14 shine Ahmadu Barte. 15, Malam Gajere, ina ganin shine Abdul Wahab. Abdul Wahab Sani. 16, Abdulbasit Habibullah. Aminu Abande. 19. Na 20, Musa Ma'azu. 21, Yusuf Lilango. Na 12, Zahiru Aliyu. Wannan su ne ƙa'ima kin ta wancan sati wanda ya gabata, wanda aka ɗauka daga waɗanda suka zo har na farko, daga su maki dai 10 har zuwa sama.
Donc yanzu wa'inga 22, kamar yadda muka gaya muku, su, ils sont complétés par les femmes là.
Yanzu on va commencer. Wa'inda suke, ils sont candidats pour le poste na président, sai su ɗaga hannunsu su zo nan wurin. Kuma mu saurara, kowane candidat za a ba shi 1 minute 30 temps de parole. Kenan a gurguje sai ya gaya ma al'umma menene saƙon shi. Kamar don mi al'umma za ta zaɓe ka kai. Mun gane ko? Kamar don mi al'umma za ta zaɓe ni, don mi? Kenan speech ne za ka yi, in ji anglais.
Da burin shi kuma.
Eh, sai ka faɗi en 1 minute, maximum 2 minutes, menene kake iya yi ma al'umma, don mi al'umma za ta zaɓe ka, don mi kai ba wani ba. Mun gane ko?
Na'am.
Kenan kowa za a ba shi dama sai ya yi wannan magana. Kuma pour tous les postes, pour tous les postes, za mu yi ƙoƙari 1 minute 30 secondes. 1 minute 30 secondes.
30 secondes.
Sai a ba mutum pour son speech, insha Allah. Kenan yanzu za mu fara, waɗanda qui sont candidats au poste de président, sai su ɗaga hannunsu.
Masu buƙatar zama
Ga Abdallah, ga wannan, ga Mamman Sani. On a deux présidents.
Da Abdullahi Adamu. Sani Umar da Abdullahi Adamu.
Sunana Mamman Sani Umaru, kuma su Alhaji Sani Umaru. To alhamdulillah, cikin tahiya ta Haut Conseil wadda muka faro tun daga baya har zuwa yanzu. Guri mu, gurin da nake yi na jama'a ne, ba guri ba nawa. Na magana cewa da ƴan uwanmu da suke cikin matsala ko wani wuri suke a cikin ƙasar nan ta Libya, mun kawo musu ɗauki ba dare ba rana. Shine buƙatar mu, kuma shine muka fara daga bayan, kuma har yanzu in Allah ya sa kuma an ci gaban, kuma insha Allah shine za a ci gaba da yi kowane lokaci. Ba mu da gajiya, ba mu da kasala, kowane lokaci ɗan Nijar ya buƙace mu, babu kashe waya. Kowane lokaci abu ya taso, in dai na ɗan Nijar ne, mun ba da rayuwar mu tun a baya, kuma a yanzu mun ma ba da rayuwar mu, za mu ci gaba da yi in Allah ya yarda, insha Allah. Ba ma sai ya kai minti 1 da rabi ba, ko a haka ɗaya jama'a sun tabbata da akwai shaidodi waɗanda sun tabbata an fara kuma ana biya insha Allah. Bi iznillahi, salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a. Kowa dai na lahiya ko? Mu guri na da nake son shiga shugabancin ga na kama ma al'umma matsalolin da duka suke fuskanta da muke iya mu yi, mu kama ma junanmu. Shine muke so, duk kowace irin matsala ce ta taho muna iya mu tunkare ta da mu ga ƙarshen ta. Shine gurin mu. Kuma mu yi aiki tsakani da Allah, babu ɓangaranci, babu wane nawa ne ko kuma wancan nawa ne. A'a, mu duk mu jama'a guda ne gare mu. Tunda ɗan Nijar ɗan Nijar ne. Ɗan Nijar za mu yi ma aiki.
Assalamu alaikum, 'yan uwa da amina arziki. Kamar dai da Kowa ya sani ko kuma kowa ji, wannan jagoranci abu ne wanda ake son a kawo canji. Bancin canji kuma ana son taimakon al'umma ya hi taimakon kaina, tunda aksarin dai da ana kukan cewar duka yawancin mutane wanda ke jagorancin suna taimakon kansu na ba suna taimakon al'umma ba. Shi kuma wannan abin ana son a taimaki al'umma ne da saboda al'umma ta ci gaba. Ina ganin duka aikin da mun kai na baya ya zama kamar wasan yara an kai ta yi, tunda ba mu kawo ta alaƙa ba wadda ga ta shaida ce mun kawo alaƙa tsakanin ma 'yan Nijar, tsakanin Nijar da Libya. Babu wata shaida wadda mun ka kawo ta cewar ga abin da mun ka ga canjin da mun ka kawo. To muna son yanzu, masha Allah, matasa, ina ganin dukan mu, aksar mu duka nan ga matasa na wanda sun kace suna son ga jagoranci, mu kawo sauyi, mu kawo canji. Allah Ubangiji kuma ya ba mai rabo sa'a.
To na'am, alhamdulillah, alhamdulillah, gashi dai yanzu za a fara zaɓen, za a fara abubuwa bi iznillahi ta'ala. Allah sa a gama lafiya, a ƙare lafiya, kuma Allah sa wanda aka zaɓa ya zamo ya cancanta da wannan zaɓen. Allah ya sa kuma zai ma al'umma aiki. Ya Allah, wannan ƙangi da mutane suke a ciki, muna shan fama da dama, Allah ya sa mu samu sauyi game da wannan al'amari insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ya shige muna gaba cikin wannan lamura. Ga baba nan, masha Allah, ga sunan dai 'yan uwa, muna nan dai insha Allah a nan safara ana ta abubuwa. Allah dai muna jagora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu kallo da saurare, muna cikin ainihin mun zo ƙarshen wannan kuma ainihin taro da aka yi last week, wato satin da ya wuce an yi taro na farko, yau za a yi na biyu, kuma in Allah ya yau zai kawo ƙarshe. Akwai matasan da ma ba su halarci wannan taron ba a wancan sati, kuma sun zo, ban san ba menene ya kawo su ko kuma menene gurin su. Malami, wa sunan?
Sunana Abubakar Musa, insha Allah.
Abubakar Musa, na ka shigo cikin wannan taro, me ya kawo ka?
Wallahi abun da dai ya kawo ni, ni kan kaina ban san ya aka yi ba, yanzu ne dai na ji, yau dai muka ji, kuma gashi mun zo.
Me gurin ka taron nan?
Eh, guri na dai shine, ni a matsayina Bafilatani, guri na dai a tabbatar da zaman lafiya.
To masha Allah.
Lafiya.
To kai ba?
Ko ɗan Nijar duk inda yake don mu taimaka mishi. Kuma kakin a zo wannan matsayin, ayyuka ne dai mun jima muna cikin su, muna yin su. Dauda dai nan dai ba baƙon kowa ne ba, kuma abin da nake fata, Allah ba mai nasara, Allah ba mai sa'a rabo.
Mai rabo sa'a. Amin ya
Za a kai shi gida, duka magana ce ta kuɗi. Shin wannan ƙungiyar ta ina ne za ta samu wannan kuɗi?
Wannan duka mun ba da amsa.
Saboda wai wani in ya
Mu saurara da kyau. Mu saurara, mu saurara. Menene ɗaya daga cikin ayyukansu? Na muku zancen carte da suke yi pour mobilisation des fonds. Mun muku zancen kamar appui da suke iya nema zuwa ga waɗansu ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauransu. Suna iya su yi activité kamar kermesse ko wani abu pour renflouer les caisses. Mun fahimta ko? Kenan akwai abubuwa da yawa wanda ta hanyar su da taimakon Allah za su samu abin da za su zartar da ayyuka.
In ya kama da a ce a taimaki wani bawan Allah ne, ko ga azumi ne, ko kuma
Masu kallo da saurare, ku gafarce mu a daidai wannan wurin, sha'ani na jama'a, wallahi wani ya tangwaɓe muna mikrokin namu, ya sa sautin dattijo bai fito ba, ku muna gafara.
Ciki akwai inda ba su ciki. Kun fahimta? Kama kun yarda a ƙara place kin mutum biyu na étudiant wancan na da'awa da biyu waɗanda ba su ciki, shine muke so mu gane. Nan assemblée ce.
Kun yarda ko ba mu yarda ba?
Ta yi musu yawa don saboda nan ga déjà akwai waɗanda an ka ce akwai su cikin su, akwai waɗanda ba su cikin su. Za su bi ta musu yawa. Kuma mu nan ga déjà.
Abin da muke so, muna so mu In kuna so.
a haɗa kai.
Fuɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, takwas, tara,
Ga mutum biyu nan.
10, 11, 12, mutum 12, 13, 14, ko 15, 16, 17, shi kenan, 18. To, mun samu mutum 10. In muka dubi yawan da adda kwai nan wurin, ba ma sai an yi wani magana, waɗanda ba su so su fi yawa. Kun fahimce ni da kyau? Kun san adadin mu nan mun kai 60 da wani abu. An samu 18 kawai wanda suke so. Wanda ba su ɗaga hannunsu ba, su ba sa so, sun fi yawa. Kenan haka nan za mu tsaida akan yanda al'amari yake. Mun gane? Bayan mutane sun saurara suka ɗaga, aka samu mutum 18. Kun gane?
Kenan yanzu a daidai adadinmu da muke nan wurin, ai ba sai an ce ba wanda shi ma bai so ya daga hannun shi. Kenan wanda bai daga ba bai son hannun shi ne. Bai so, sai ba zaɓe uku ba ne. C'est-à-dire a ko kamar yadda Tanja yake cewa i ko a'a ne. Babu wani abu. Kenan mu ma kanmu adalci cikin al'amari yana da kyau. Kun gane ko? Yanzu kenan cikin les 22 là, kamar yadda na gaya muku a bureau kin ga mu yanzu an ga c'est la première phase. Wa'in ga wanda za mu sawa 'yan bureau, dukan kunan duk 'yan mutanen Nijar da suke Libi, personne ressource ne. Kun gane? Ya ka ce personne ressource, c'est-à-dire mutane ne wanda bureau in ya ga kamar yana buƙatar wane ya ƙware a wuri kaza, ina buƙatar shi, zai iya ɗauko shi ya sa shi. Kamar wannan bureau yana da wannan hurumin yin haka. Kun fahimta? Kenan kan mutane su aza cewa a'a, kamar wani bai iya, a'a, bureau il peut faire appel ou bien recours à toutes les compétences duk inda suke. Kun gane Hausa ta? Amma yanzu wanga tsari mu wanda yake hannunmu shine muke ƙoƙari mu yi shi a tsaftace. Kenan cikin les 22 là, su ne muke so yanzu mutane ils vont postuler pour le poste na jeunesse, sport et culture. Droit, hakkin su ne, su ma mambobi ne quoi, c'est des membres de droit, c'est ce que disent vos statuts. Kun fahimta ko? Yanzu sai kamar me yake da suna, kamar a ƙasa ne da ake kawo mutane a assemblée. Pourquoi on le fait? Saboda que les gens aient des représentants, mutane su samu wanda za su wakilce su. Saboda duka 'yan Nijar ba su iya zawa Assemblée nationale. To haka nan ne mu dukan mu mazauna Libya nan ga ba mu iya zama mu zama bureau guda. Mais après, Mamoun, kamar yadda na ce, vous avez abin ga quoi, la latitude de faire appel aux ressources, Inch'Allah. Donc maintenant, on va passer. Kan mu ɓata lokaci bisa kan abin da bai kamata ba. Ne créons pas des faux débats, des faux problèmes. Kun gane ko? Yanzu, qui sont ceux qui sont candidats? Akwai Ali da wa kuma ne? Akwai Abdulbasit.
Wanga ai bai gane ba, sai ku gaya masa an ce.
Zo nan. Wasu sun zo da niyyar neman matsayi ne suka zo. Saboda menene yasa akwai mutane da girma kayan magana, amma akwai mutane wanda ba su fahimci magana ka ba. Akwai wanda suke nan sun zo da niyyar neman matsayi a Amma kamar yadda kai bayani shine nake so in ƙara ganewa.
su shiga cikin candidat ma'ana.
Sabbin da ta gabata an yi ruwa, an yi ruwan sama sosai, mutane ba su samu damar halarta ba. Amma wannan zangon na biyu da aka ƙara kiran mutane, aka ƙara kiran taro, mutane suka zo nan. To akwai wanda suke da niyyar ba su samu damar waccan damar ba, amma sun zo suna ta ƙoƙarin shigo cikin wannan damar da suka samu ta yanzu.
Allah ma albarka. Yanzu abin da nake so ku gane, kun gane ko, kama shi komi ana sa abun nan, abun da ake cewa garde-fou quoi. Kamar ana tattarewa dan kan wata matsala ta bullo. Wancan gamin lokacin da za a yi zaɓe, ina so kowa cikin ku wanda suka halarta su ma kansu adalci. Da za ku zaɓi mutane ku rubuta, me na ce muku? Wanda kaɗai suke nan? Saurara ina zuwa. Cikin maganganun ce muku na hau wanda bai nan, wanda kuna kyautata zaton mutum ne wanda yana iya servir. Kun fahimta ko? Akwai mutanen da cikin wanda suka samu tara, akwai waɗanda suka zo kusan takwas da sauransu, mutane ne ma wanda ba su halarci wannan taro. Kun fahimta? Voilà. Laminu misali ne, misali ne. To wannan ina so mu dukan mu. Voilà. To ina so mutane su gane, kamar yanzu yadda ɗan uwa wanga, kamar ni ina son mutane haka, wanda suna da hulɗa. Kun gane ko? Suna da motivation kin su taimaki al'ummar su. Kenan yanzu kamar yadda na ce muku, par après, le bureau yana iya dibawa sai ya gani mutane waɗanda suna da kyakkyawan niyya, suna da, sai ya wannan shine abun fahimta. Mun gane ko?
Taimako wajen ƴan uwana matasa, insha Allah. Dai na san dai da yawa kun san ni kuma kun san aiki na, insha Allah.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد.
صلى الله عليه وسلم.
السلام عليكم.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na farko dai abin da zan faɗi shine taron ga da an ka tarda an ka fara zaɓe, Ubangiji Allah ya sa mishi albarka.
Amin.
Allah ya ba mu ikon yin gaskiya kuma da adalci.
Na'am, amin.
Kuma Allah ya mai da kowa lahiya.
Amin ya rabbil alamin.
Insha Allah, shi dai na abin da zan gani, insha Allah.
Na'am. Ya ce alƙawalin da ya ɗauka yana cikin zuciya.
Yanzu za mu, ina ga shine zai zama zaɓen mu na ƙarshe. Yanzu sauran mutane waɗanda suke cikin bureau wanda ba su hau da takara ba, su ils ont d'office Le titre na conseiller ne su ma. Kun fahimta ko? Su ma conseiller ne kenan, su ma za su ba da nasu shawara cikin abin da yake na tafiyar bureau. Donc yanzu dai a taƙaice shine les deux là su ne za mu. Ina ga kamar yadda nake ce muku, don shine in wani ya ce ma wani, sai ka ce a kana son matsayi kaza, ce muku nake a bar shi kowa ya faɗi da kanshi. Ina ga babu wanda aka tilasta ya ce yana son matsayi kaza ko kaza, kowa da kanshi ne. Kun gane ko? Yanzu daga baya in kuna son sakewa lokacin da biron ku ya shiga, mun so mun gaya muku fa abin da za a yi shi nan tare da mu za a yi shi ne fara. Cikin ya so can daga baya duk ajustement ɗin ku, vous êtes libre. Saboda in muka fara wasu abubuwa tun daga yanzu, kun gane, wani abun dora mu shi za a yi wanda mu ba mu san hawa mu san sauka. Mai abun da muke iya hammalewa, abun da muka yi nan wanda on est responsable har gaban Allah. Sai babu wani shakka.
Hamza yana da magana. Saka
Bismillah.
A magana ta bisa 'yan takara biyu. Tun da déjà
Zaɓe za a
Zaɓe kawai za a.
Bureau ba na 'yan Tarabulus ba ne, ba na 'yan Misrata national.
Ba sai kun
Ayi Allahu akbar.
Allahu akbar. Commissaire, Allahu akbar.
Allah. A saurara, ban kare ba. Yanda na faɗi da fari, kamar wannan haɗuwan an yi ta kwaɗayin ta faru, kuma ƙarshenta dai Allah ya ƙaddara ta faru.
Ta faru, na'am.
To dama haka ne. Yanzu idan aka tuna shekaran jiya ne fa aka yi zaɓe na farko, amma kamar ka ce jiya aka yi abu.
Allahu akbar.
Gashi ya wuce, yau kuma an zo kuma an kammala na yau kenan.
Na'am.
To haka ne dama, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a Suratul Qamar aya ta 49. Allah yana cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar.
Na'am.
Komi da ka sani Allah ya ce dama ya halicce shi ne, yana da lokacin shi.
Gaskiya.
Da ni da ku da kowa da komai yana da lokaci.
Na'am.
Wasu an yi irin wanga zama da su ko a nan ko a wani wuri, amma yanzu babu su.
Gaskiya.
Sun tafiya su. Amma akwai labarin su. To haka ne mu ma za a neme mu, ko mu yi adalci ko kar mu yi adalci, kanmu muka wa, kuma za a neme mu wata rana a rasa, amma kuma abin da muka bari baya kin shine mutane za su ambata. A Suratul A'raf aya ta 34 Allah ke cewa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun.
Gaskiya.
Duk wanda ya zo yayi nashi lokaci ya wuce.
Ya wuce tabbas.
To wanga abun kuma yanda Allah ya kaddara an zo a nan wurin, Allah kuma ya nuna mana an fara lahiya.
Kuma an kare lahiya.
Gashi da ikon Allah kuma an kare lahiya.
Alhamdulillah.
Abinda za mu gaya ma juna shine mu ji tsoron Allah, kuma abinda ya wakana kin cikin ganin daman Allah, to dama kuma daga Allah yake. Hakan Allah ya so za a yi. Wani daga cikinmu yalla sun so a ce ba yanda aka yi kin hakan ba an ka yi.
Na'am.
To amma kuma ma tasha'una illa
an yasha Allah. Allahu akbar.
Muna iya mu so, kuma ku so, namu son zai haɗu, amma wanda Allah ya son shi zai tabbata.
Tabbas.
To kuma Allah ya ba ɗan adam kudura ta yi zaɓi kin. Shine abin da kuka yi, kuma shine wannan natija na shi zaɓen da Allah ya ba ku kudura ku yi.
Na'am.
Kenan wanga abu ku ne al'umma ta ba dama kuma ta sa gaba na tahiyar da wanga aiki. Abin da za mu gaya muku shine a ƙarshe, kafin mu gayi yanda biron yake, hadithi na manzon Allah sallallahu A riwayan Imam al-Bukhari, hadisin Abdullah ibn Umar.
alaihi wasallam. Radiyallahu anhu.
Mashhur, kowa ya san shi, kullukum ra'in mas'ulun an
wa kullukum ra'iyatikum. Na'am.
Kowa daga cikin mu mai kiyo ne, kuma ranar tashin alkiyama zai yi tsaye, Allah zai tambaye shi ina abun kiwon da na baka, Mi kai da shi?
Allahu akbar.
Kai karan kanka Allah ya tambaye ka, kai da kanka ya ka gudanar da rayuwanka, jikinka cikin mi ka gajiyar da shi, lokacinka cikin mi ka sa shi, kamar yadda manzo Allah ke faɗi ne a hadisi sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba'. Kowa zai zo ya tsaye gaban Allah kuma ba zai gushe ba, wallahi sai ya ba da amsar abu huɗu. An umrihi fima afnah, shekarunka cikin mi ka bata su. An ilmihi fima fa'ala fihi, game da iliminka na addini da Allah ya baka, mi kai da shi.
Allah zai tambaye ka an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Dukiyar da Allah ya kaddara ka samu a duniya, ta wace hanya ka samu kuma ta wace hanya ka sa. Abu na huɗu, za a tambaye ka an jismihi fima ablah. Game da gangan jikinka, cikin me ka gajiyar da shi, cikin me ka tsuhar da jikinka, cikin sabon Allah ko cikin bauta ma Allah. To kai in kan karan kanka Allah ya tambaye ka, ya kenan ga amana da Allah ya baka? Sai Allah ya tambaye ka. Wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Shine abin da ya shahe mu nan wurin, da ni mai magana da ku da ke saurare, kowa nan wurin imam ne. In an ce imam shine shugaba.
Shugaba.
Komi yanda kake ganin kai ba kowa ba ne, akwai inda Allah ya dora ka, kana da shugabancin wani abu.
Allahu akbar.
Kuma sai Allah ya tambaye ka akan shi.
Na'am.
Kenan wannan abun kamar tunatarwa ne yanda na faɗi, dan mu sake maido da hankalinmu akan muhimmancin abun da ya zaunar da mu nan wurin.
Na'am.
Shine mu tana cewa amana ce, kuma kowa daga cikinmu sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye shi. Allah muna roƙon shi yanda zai tambaye mu kin kuma ya ba mu damar ba da amsa akan abin da zai tambaye.
Amin ya rabbil alamin.
Yanzu zaɓen da kuka yi shine za mu sake karantawa, kowa ya ji abin da ya wakana a gurguje. Abu na farko, ko mu ce poste na farko, shine poste na président.
Na'am.
Wanda kuka zaɓa ya zan président shine Alhaji Sani Umar. Mataimakin shi na farko shine Abdallah Adamu. Mataimaki na biyu Abdurrahman Soli.
Président kenan, insha Allah.
Mataimaki na uku shine Zubair Malam Isa. Na SG, secrétaire général. SG kin shine Mamadu Malum. Premier adjoint Ahmadu Barti. Mataimaki na biyu shine Aminu Abandi.
Na'am.
Poste na trésorier, wanda yake shine responsable kin wannan poste, Yusuf Lilango. Mataimakin shi shine Abdul Wahab Malam Gajere kenan. Poste kin communication et relations publiques, shine Zakari Abdu. Mataimakin shi na farko Nasiru Habu. Mataimaki na biyu shine Zahiru Aliyu. Sai poste kin chargé des affaires féminines, abin da ya shafi mata kenan. Présidente kin ita ce Fatima Abdurrahman. Adjoint kinta ta farko, mataimakiya ta farko, Nana Ahmadu. Ta biyu Zara Umaru. Ta uku ita ce Zainab Muhammad. Poste chargé des affaires sociales, premier responsable kin shine Alasan Aliyu. Mataimakin shi na farko Hamza Jibbo. Mataimaki na biyu Dauda Suleiman. Mataimaki na uku shine Hawa Bube.
Na'am.
Poste chargé de l'organisation des événements, président kin shine Alhaji Abdu. Mataimakin shi kuma Musa Ma'azu. Sai poste na ƙarshe, poste jeunesse, sport et culture, shine président kin Ali Hassan, mataimakin shi kuma Abdulbasit Habibullah.
Na'am.
Wannan shine.
Masha Allah.
Donc, a taƙaice, yawun mai gida, donc ana ma dukkan waɗanda suka zo wannan wuri, me yake da suna, godiya. Yanzu bayan wannan kuma, insha Allah, ana ma kowa addu'a da fatan Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
Amin ya rabbil alamin.
Kamar yadda muka ce muku, wanga al'amari abu ne wanda shekara 50,000 kafin Allah halicci sammai da ƙasa, Allah ya rubuta abun da zai wakana.
Na'am.
Mun gane ko? Kenan abu ne wanda babu wani wanda ya isa ya sake shi da daidai misƙala zarra. Abu ne wanda dama maktub, haka Allah ya so shi. Yanzu abu na biyu wanda muke so mu gaya muku shine, kamar yadda muka yi muku alƙawarin cewa kama wannan biro ne wanda aka sa. Daga baya biro yana iya diba da ressources, mutanen da ya ga sun dace kuma yanzu sai ya ba su wani makami. Wannan abu ne wanda ya danganci biro. Mun fahimta ko? Da tafiyar shi. Yanzu dukkan mutanen da suke cikin wayannan mutum 22 da kuma cikin ɓangaren mata Wanda su ma ba su samu wani makami ba, duka suna da makami na conseiller. Kun fahimta ko? Kamar akwai wanda ai ba su yi takara ba. To amma suna da makami na conseiller saboda suna cikin bureau. Mun fahimta? Yanzu abu na fudu da nake so in gaya muku shine tun ranar mercredi, in Allah ya so ya yarda. Ranar mercredi akwai salle de réunion nan sama. Kenan bureau wa'inga wanda aka ambata da wa'inda aka ce suna da matsayin conseiller, kenan wa'inda ba su yi takara ba. In Allah ya yarda akwai gamuwa tare da mai gida a yi mishi présentant bureau. Mun gane ko? Yanzu samedi mai zawwa, wa'inda suke membre na bureau, akwai formation da za a yi musu. Kamar yadda muka ce muku, ba za mu bar wanga bureau ba kara A'a, za a yi ƙoƙari mutane su fahimci menene aikin su.
a zube.
Mutane su fahimci ina ne gabas take. Saboda ka ashe ana gabas su suna yamma. Sana'a ka ita ce aikinka. Ba kamar daga safiya ta waye ba, rana ta bullo sai ka zo ambassade. A, kai ba ma'aikacin ambassade ba. Mun fahimta ko? Yana da kyau mutane su fahimta.
Gaskiya ne, ku saurara da kyau jama'a.
Kun gane ko? Yana da kyau mutane su fahimta. Kenan wanga ba aiki ba ne na, ku saurara, ba aiki ba ne na mutum ya bar, me ake cewa, sana'an shi. A'a, sana'a ka ita ce sana'arka. Yanzu bureau wanga naku akwai lokacin da zai haɗuwa sai ya yi programme na activité. Kun gane ko? Bureau kin da bai da programme kin activité, to kamar bai da hadaf, kamar tahiya ne yake au jour le jour, kamar yadda rana ta fito haka za ta faɗa. A'a, ya zamanto cikin wanga watan kun san me za ku yi. Wata na gaba kun san menene za ku yi. Ko da ko wata 3 zuwa wata 3 ne za ku yi activité, za ku yi programme na activité, to yana da kyau ya zamanto kuna da programme. Kun gane ko?
Masha Allah.
Kenan in akwai programme, insha Allah, to akwai taimakon Allah.
Insha Allah.
Mutane sun san inda sun ka dosa.
Na'am.
Kenan cikin wannan shine ƙarshen bayani, insha Allah muna ce
Allahu akbar. Ku taɓa jama'a. Taɓa jama'a. Masha Allah.
Allah kuma ya yi muku albarka. Yanzu bayan haka kuma mu yi ma juna afuwa. Kun gane ko? Wannan ɗan lokacin da mun kai tare, wataƙila wasu sun yi ma wasu abin da bai dace ba. Allah ya mana afuwa.
Amin ya rabbil alamin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika.
Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Alhamdulillah. Subhanallah.
Préciser heure ba na mercredi da samedi.
Ran samedi 11 heures. 11 heures ne mutane za su haɗu a nan. Pour la formation.
Mutum 22 da suke ko?
11. Ha?
Cikin mutum 22. A'a, ba kowa da kowa.
22.
Biyu waɗanda suka san sunan sa na ci.
Da aka ƙara mata shi.
Right, right, okay.
Voilà. Mun fahimta ko?
Tamam.
Ran samedi. Yanzu haɗuwa da mai gida shine ƙarfe 11 na ce muku ko?
Ran samedi.
Ko 11 da rabi.
Mercredi, mercredi.
11 da rabi. Ran mercredi nan sama tare da mai gida insha Allah.
Allah ya kai mu.
Bakin iya wanda aka suke cikin
Voilà, wanda suke cikin Allah ya saka muku.
bureau.
Amin ya rabbil alamin.